Malam, ina maka fatan alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Wallahi na jarraba aikin da ka bani sanda ne maka magana ta WhatsApp, na ce ka bani tasrifi wanda ba mai turare ba, kuma koda da turare ya kasance turaren mai sauƙi. To wallahi kuma na ji daɗi da ka bani, na jarraba na samu biyan buƙata. Amma alfarmar da nake roƙo malam, idan Allah ya sa an samu lokaci, inda na ga babu sirrin a channel ɗinku na YouTube, babu kuma a TikTok, a taimaka a yi wa 'yan uwa bayanin wannan sirrin domin su masu amfana. Wallahi da na buga aikin nan a tsawon sati 1 zuwa 2, Allah ya hore min gidan kaina, sannan Allah ya bani kuɗin da na siyi abin hawa, kuma ga kasuwa ana ta bugawa. Malam, ban san me zan ce da kai ba, sai dai Allah ji kan mahaifa, Allah ya ƙara kusanta ka da abin da ka fi so, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To a mai addu'a, kai ma ina maka irin wannan addu'ar da fatan alkhairin da kake mun. Insha Allahu ta'ala kam ka yi ƙoƙari tun da ka tunasar da mu ayyuka na alkhairi akan cewar mu ɗora a kai, mu ba wa 'yan uwa su ma su je su jarraba. To za mu yi bayanin su yanzu insha Allah. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa man tabi'a bi ihsani ila middin, amma ba'd, jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta tamu mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na yin alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa. A cikin yardar Allah za mu yi bayanin wannan sirri da wannan ɗan uwa namu mai tarin albarka ya yi mana magana ta WhatsApp da wannan saƙon rubutacce, mu kuma muka karanta shi a gare ku. Da fatan 'yan uwa za a yi ƙoƙari, idan ka jarraba wani sirrin kaga baka samu ijaba ba, kada ka gajiya, domin Allah shi yake da abun da zai bayar. Ba wani ɗan adam da ya isa ya baka wani abu wanda Allah bai baka shi ba. Yauwa, a fake, a tsaya, a dage, a samu gurin fakewa a fadar Allah. Wallahi duk tsananin rayuwa, duk kunci, sai ka ga kai baka fuskantar irin wannan damuwar ko matsalar. Allah ya haɗa mu da ijaba baki ɗaya. Kada kuma a manta idan an yi ayyuka a rinƙa saka mu a ciki, domin mu ma bayi ne, mabukata ne a gurin Allah. Da mu da masu neman du'a'i a gurin mu a rinƙa saka ma addu'a. Duk wanda ya jarraba ya rinƙa saka ma addu'a cikin yardar Allah. Yanda ake yin sirrin, ana fara sirrin a daren Alhamis, daren Alhamis zuwa wani Alhamis ɗin, ko Alhamis 2 ko Alhamis 1. Ma'ana ko sati 1 ko sati 2. Ƙul huwallahu ce ake yi ƙafa 30,000, ƙafa 37,000 ake yi, ƙafa 37,000. Inda dama in sati 2 zaka yi yin ƙafa 41, ƙul huwallahu ƙafa 41,000 kai, afuwan 41,000. Yanda za a yi aikin anan shine a tanadi abun sadaka. Idan akwai buƙatar a rinƙa yin sadaka idan an yi aiki, sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ya hayyu ya qayyum ya zul jalali wal ikram, innama amru idha arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Haka za ka yi. To in dai an tafi da wannan aikin akan haka, alfarma annabi, kafin ma satin ya cika, kafin ka gama wannan aikin adadin da ka ɗauka, ko 37,000 ɗin ko 41,000, wallahi za ka sha mamaki, rayuwarka za ta canja. Za a iya yi mana magana ta WhatsApp inda neman ƙarin bayani insha Allahu akan buƙatar magunguna. Sai na ji ku.